Imani billahi da Allah, wal Qur'an da Alqur'ani, wa bi Muhammadin, kuka yi imani da Annabi Muhammad, la tattakizu nasara, an gane ka, Yahudu wan nasara, kar ku riƙi Yahudawa da Nasara ku ce auliya, su ne masoyanku, ku tafi akan haka. A'a, Qur'ani ma ce wala tujadilu Ahlul kitabi illa billati hiya ahsan. Kar ku wa'ancan Ahlul kitabi, ku rabu da su, ba ku ba su. Allah ce sun fi ku ilimi, sun fi ku fasaha, su suke da ilimi kala-kala, su ne masu technology, suna da biology, suna da geography, suna da ilimin kimiyya, ku ba ku da shi. Saboda haka shi sa Allah ce kar ku ja da wa'ancan su, in abi zo za su shiga su fita su kirkiro abun da kwakwalwarka ma ba za ta iya ba. Haka tsarin su yake. Shi sa Allah ce to kar ku yi jayayya da su sai dai akan kalmar la ilaha illallah. A'a, Allah ce yan a wannan ne su faɗa ku faɗa, a nan za ku samu rinjaye a kansu. An gane? Shi sa abin da ake so bawa i gane kawai, ya ɗan kamanta jin tsoron Allah ko yaya, ya yi ƙoƙari ya dasa alƙiyama a ransa, ya tabbatar da zai mutu, Allah zai tashe shi, ya tabbatar da annabawan nan gaba ɗaya Allah ne ya aiko su da manzanni, ya tabbatar da mala'iku, ya tabbatar akwai aljanna, akwai wuta, akwai jagoransu Annabi Muhammad. Wannan shi ake cewa shika-shikan imani. To wa'annan imanin ba a shiga aljanna da musulunci, ba a shiga aljanna da addini, amma ana shiga aljanna da imani. Saboda ka su ake so ka riƙe. Mutanen Afasus, Ashabul Kahfi, ai kun fi su ilimi. Ba su taɓa karanta Fatiha ba tun da suke a rayuwarsu, ba su san ma Ƙur'ani ba. Sun zo tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad, a nan fa aka yi su. Kuma da aka tashi, sarkinsu abin da ya ce kawai, kai ku yarda da Allah, ku zo itara ku kalli sama, ta huje? A'a. Ta karkace, ta faɗo, an tokare ta? A'a. To wani ne sunansa Allah, shi ya bata haka, shi za ku ji tsoro, kan ku ji tsoron kowa sai shi. Suka ce haka ne sarki. Ikirin su ɗaya, ya je da su kogi na Afasus na Rum, Italiya. Ice ku kalle, suka gan shi ba iyaka. Kun ga ruwan nan, to akwai abubuwa a ciki sun fi na kan tudu yawa. Wannan Allah da ya wannan shi tsaye da wannan kogin. Kun ga ƙasar nan, shi ya tsaye da ita, tana tangal tangal? A'a. To akan ruwa take, amma ba ta motsa ko bata narke ba. Haka Allah ya tsaro mata rayuwarta, ko bata isa ta narke ba. Amma da Allah ya ce narke, sai dai ka ji kawai kana yin ƙasa, ba mai riƙe ku. Kuma ije da su dutse, ya ce ku taba dutse, dutsen Rogul, dutse ne ya kai dala 200, can sama yake. Kuma in dare dare sai Allah ya ce ban ƙasa ya sama, sai ya sama haka. Allah zai zo da wannan dutsen ran alƙiyama, kowa ya gan shi. Shi kadai in yi to itin karo ƙasa kashe ta ike gaba ɗaya. Dutsen Rogul da dutsen Judi da dutsen Uhudu, wa'annan duwatsen Allah ya ce shi dutsen Juduma Rogul tun da kan ƙasa yake har ƙarƙashin ƙasa ta bakwai yake. San ko aka zaro shi ya zai yi? Tsawonsa zai tunkare can sama da zai fito, amma Allah sai ce rabu da ƙasa ka yaka kawai. Mala'iku su rinka tsarki ya tabbata ga Allah, wannan gwanin ka ce ka isa. Ba wanne ya ɗaga shi ba, a kawai sai aka ce ɗaga kai haka bakkan ƙasar, dan ƙasar ita ta bayan cewar ba sai yana kanta zai rayu ba. Allah ya abubuwa iri iri, da ya ce kun bai kun ya jona ma kawai shikenan abi faru. Ice ku taɓa ruwan, kun ji da laushi? Eh. To ku taɓa dutsen, kun ji tauri? Wanne wancan laushin shi wannan mai taurin. Kaga wannan tauhidin shi aka ba su. Suka ce to Allah yana ina? Ice ko ina yana nan, kuma duk inda ku fuskanta ina wajen. Da Allah ji mutanen Afasusu wa'annan da ake magana, Allah ba da Suratul Kahfi, ba su ba ne? Mutanen Rum ne, yan Italiya ne, Turawa ne, amma sai Allah ya kimsa musu wannan abin. Suka shiga kogo, suka yi bincike, suka yi bincike akan sai sun gano shi Allah ya ike, yaya ya faru, ya fara komai, a ce shine ubangijinsa. Sai suka kasa ganowa. Suka ce to wannan ba za a gano shi ba, kawai abin da sarki gaya mana mu bi shi aka, mu bi shi aka. To aka suka ba Allah. Allah ya musu goma shi. To ya kai da kake da Qur'ani, kake da hadisi, kake da malamai, kake da Annabi Muhammadu, kafi wancan kana da ilimi. Fatiha ba za ka karanta ba. Fatihan nan karanta daga alhamdu alhamdu zuwa wala balin, kana gamawa a sallah Sai Allah ce mala'iku, ku shaida wannan bawa na gafarta masa, ya karanta maganin wuta ta guda bakwai. Na rantse da zatin Allah, abin da zai hana bashi aljanna mutuwa ce. Me yasa annabi ce da al'ummarsa, ku daina ganin wani na laifi ku rinka cewa dan wuta ne, ta ku ci wutar? Allah ya kirkiro bawansa, ya saka ma alqur'ani kansa, ya ce in karanta ba kai ba wuta, kai ka ce dan wuta ne. To ku daina haka. Sai annabi daddatsa wannan abubuwan. To wa'annan fa kaji abin da ya faru. Kawai sarki kirim sai ya faɗi ya mutu. Yana mutuwa sai ga wani sarki tun daga can ƙarshen ƙarshen Rum yake, ya to da rundunarsa zai gilma ta garin, sai ga itatuwa lub lub lub, gari mai kyau, garin Afasus. Sai ya ce, a'a, wannan alƙarya za ta yi daɗin zama, in ji sarkin. Sai ya tara mutanen gari, ce zan taimaka muku. Suka ce, to sarki, ka taimake mu, mu ma haka muke so. Ya ce zan muku abubuwa iri-iri. Suka ce mun yadda. Ibaza su ce za a rinka karantar da abubuwa. Suka ce to. Ƙarshe wannan sarki sa aka gina nan, aka yi mata nan, aka sa maza. Mace mai aure tana nan, mace mara aure tana nan. An gane ai, wato maza da suke da aure a nan, zaurori a nan, zaurori maza a nan, shi sarkin a nan. Sai ce in na kama mace ta girma ta wajen mazan nan sai na kashe ta, amma duk Lahadi zan fito da ku, namiji i kewaya ciki i zaɓa, in ke ce ko kina so ko ba kya so sai kin aure shi. Ka ji wata doka ya bana aka yi ai. To ka ji dokar da ya sa musu, ko kina so ko ba kya so, kawai ki yadda ki aure shi. An gane? Idan ya kama namiji a cikin mata, ya ce zan kashe ka. An gane? Wa'annan ko masu auren daban, shi kuma ga nasa. Ai kaga za a ce yayi adalci ko yayi abubuwa. To da ya riƙa ya riƙa, sai sa aka gina hasumiya, duk daga inda ka to gabas sai ka hango, yamma, kudu, arewa sai an hango shi. Kawai nan sai tara sai ce, to kuna ji ko? Suka ce me kuke buƙata? Suka ce komai kai mana, komai na iya. Ce to na fito, ni ne Allah ku. Shi ne Daƙayanusu. Ai ana jin labarinsa, Daƙayanusu, Daƙayanusu. Ai shi ne ai. Sai ce to ni ne Allah, shi yasa na kyautata muku. To kaga wannan da ya faɗa, duk mutanen garin suka ce sun yadda. Yace in na wa sumiya duk sai a faɗi gaba na sujada. Da ya faɗi kirim kirim. To wa'ancan su kuma wanda aka ba su wancan karatun sai suka zo ka ce, to sarki, muna tambaya ce, wa ya halicci wannan saman? Sai ya ce shi ne. Suka ce to wannan ƙasar wa ya tsaye da ta? Ce ni ne. Mu wa halicce mu? Ice ni ne. Kai wa halicce ka? Ice ni ne ne kaina. Kaga ta fara ɓaci ai. Sarki, ka ce kai kai kanka, ai kaga abubuwa sun lalace. An gane ai. Sai Tamlika da Makasalamina, Mardunasu da Barnushi, Shazayunasu, Zunawa nasu, Faliyas taɗayunasu. Su bakwai ne. Dama Allah ce ba ne san adadin sai kaɗan. Sai dai Ali ce wallahi na san kaɗan ɗin a bakin manzan Allah. Kaji to kaga wa'annan su bakwan suka ware, suka ce to kun ga sarkin nan mahaukaci ne. Allah wancan sarkin ya gaya mana inda Allah gaskiya yake, amma wannan fa ya zo mana da abin da ba haka ba ne. Ya ce kuma shi ya kansa, mu ko ba haka sarki gaya mana ba. Suka ce me abin yi? Sai suka ce mu gudu kawai, wancan Allah an ce duk inda muka tafi na nan. Ka ji tauhidin da suke ciki, ba addu'a ba, ba Allah, a'a, kawai an ce duk inda muka gudu gunsa ya ci, an ce yana nan zai karɓe mu. Shi kuma Allah ya yarda da haka dama. In ka sallama ma ka miƙa ma wuya, to magana ta ƙare. Saboda haka waɗannan mutane sai suka ce to abin da ya kamata a yi, an gane, su gudu. Sai ga wakilin sarki ya zo. Kai ku zo, in ji sarki. Kai waye sakataren wancan sarkin? Tamlika aka ce gashi. Ice na ɗauke ka sakatare na, ka rubuta wanda suke yadda da ni Allah ne da wanda ba su yadda ba. Bai san kuma shine Madam Bawan. To shi fara cewa mahaukaci ne sarki. Yace sarki mahaukaci ne. Saboda haka sai ya ce to sarki, za a rubuta. I kiran wa'annan, sai sarki ce kuma ya sa doka kai ga mutum uku a gu ɗaya, mutum ɗaya, mutum biyu, in an uku zai hukunta su. Kaji yadda sarkin yayi. To wallahi da Allah ya taimake su suka Ƙungiya su shida. Dama sarkin ina abin nan da yara suke buga da ƙwallon goruba, su buga wannan ya buga wannan. To sarkin shi kuma sai aka jarabe shi da irin wannan san wasa, sai ya zo ya zauna a tai yana dariya. To wayannan suka ce sarki ya ce kan mutum bakwai ko shida ko uku su haɗu, to mu mu ɗauki wannan abun muna yi har mu bar garin. Fadala ce dama. Suna yi suna haura suka gudu kawai suka tafi. Suna gudu. Babban ya ce tamlika in baka samina ce ina za mu ce gun Allah. Ina yana ce kawai mu tafi daji mu ce Allah ga mu nan mun to gun haka wancan sarkin ya gaya mana. To ka ji ba Allah kuma ya kora su suka yi ta nausa a daji ba tsoron kura ko zaki, a'a Allah gunka muka to dama ka suka ce. Sun yi tafiya ta yi kilomita 80 sai ga wani irin mai kiwon nan bafulatanin fulatanin na wannan zamanin. Sai ga shi ne faliyas ta Yunus wa ma a haƙi ɗimiru kalbuhu, tare da shi akwai karansa da ake ce ma ƙidimiru, aka ce humranu, amma ƙidimiru shi ya fi anas. Kawai sai ce kai tamlika na san ku a can a fasusu, ya na gan ku haka, kai na san ka da jin daɗi. Sakatare ne ya ce tun wannan sakatare an rabu da ita ai jin daɗi an ƙyale shi. Wani sarki ne ya ce mana kawai shi Allah ne, ita ya mana da hankali, ba shi da komai ba, shi wancan san Allah mai komai ne, shi ne muka gudo. Sai ce zan bi ku, suka ce a'a, a kada da kumai ga karanka. Sai ce a'a, kare na zan kore shi, dama za mu tafi da kare wajen Allah, ina ruwanmu da kare? An gane. Ice ku taimake ni, ku yi mun alkawari in kora raƙumai na, akwai wancan raƙumin in na ɗora shi akan wannan hanyar har gida za shi. Ya ka raƙumi yake ai. Allah ce afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat, ba kwa ganin raƙumi yanda muka halice shi muka bai fasiha da basira, haka Qur'ani ya faɗa. Ga ko wanda Allah ya ce ba kwa ganin sa yanda muka yi masa. Shi sa annabi ce in kai tsintuwar raƙumi a daji ba a tsintuwarsa, amma akwai an ka tsinta kawai ka yanka ka ci. In tsuntuwa ce a dajin da ake ganin ta ki koma gida, to in ka kama ta a nan za ta malam sai a yanka. Eh to ai haka ne ai, Allah ya sa mu dace. To ka ji dalili, an gane. Ya kaɗa raƙuman suka tafi, sai ya ɗauki abu ikori karan, kare ya tafi, sai irin shatale-talen nan, to me shi ne? Sai je can gaba ya tsaya. Suka ce ka ga faliyas ta da Yunus? Ya ce eh, karen nan gaskiya ba za mu je da shi gun Allah ba. Ya ce to ku tsaya. Ya ɗauki ƙaton dutse ita ci karen ya irin ƙaran nan i gudu. Inisa suna yin gaba sai suka da shi akan gwadabe. An san gwadabe ai, tsakiyar hanya ya haka ya harɗe. Suka ce ga gani? Sai ya ce ina zuwa. Dai aka ɗau dutse aka cilla daidai ka tsalle, sai ya kama dutsen ya kakkarya shi, ya faffasa shi. Fa ɗaga Allahu lisanu, sai Allah ya zantar da harshensa. Sai ce wai ku ba bayin Allah ba ne, ni wa halice, ni ma bawan Allah ne, inda za gun Allah ni ma gun Allah za ni. Shi kaɗai ne karen da annabi ice zai shiga aljanna, duk za a gan shi karen da ifirci. Shi sa kanka ga dabba ka rinka tunanin ita ba baiwa Allah bace. Da Allah zai ce zai magana wani abun ayi ko jaki kada ka sai ce me yasa ka dake ni, kai ba ka saba Allah ba, dukan kai wallahi wallahi ko. Amma sai Allah isa aka shafa harshen su ba magana. To ka ji dalili. Suka wannan tafiya kawai sai suka je suka tadda kafi, dutse ne dab dab sai ta shiga cikinsa, ƙato ne haka, amma ga bakin ƙofarsa nan yana da gizo-gizo sun rufe bakinsa. Sai wanda gaske su ce kuna ji ko mu shiga nan mu ɓuya. Suka ɗauko itace suka yaye yayayen suka shiga, suka ɗebo abubuwa suka ɗan toshe, suka shiga can ciki cikin ciyawa. Dama sun gaji, kafarsu duk ta taru da jini, suka kwanta a nan suka yi bacci. Sarkin nan ine wa'annan ya rasa, sai aka ce abu sawu, ituro mutum 3,000 suka biyo sawu. Ana ta yi, ana ta yi, in an yi kamar za a koma sai aka sawunsu. Sai da aka ji har kafi aka tadda su. Akan sarki kaga yadda suka shiga can ciki suka shiga. Sai ce to a ɗauko dutse da darma mu narka a manne su, tunda sun guje mu su mutu aka mu kashe su aka. Kaji ba? Aka zo aka yi musu wannan abin. Ana yi sai Allah ce Jibril gunmu suka zo a taba su su yi bacci su huta, jikin su huta, mu ɗauke musu yunwa da kishirwa. Haba ba Allah ba ne? Ai Allah haka yake.
Aka ɗauke musu yunwa da ƙishirwa, suka kwanta shekara 300 wazdadu tis'a. Allah ce suka ƙara tara, haka Ƙur'ani ce. Bacci ba kawai, ba mutuwa ka bacci ne. To ya kai ɗan al'umma Annabi Muhammadu kake jin Allah zai maka in ka riƙe shi? Ka waye da Allah, ka waye da addini, ka waye da komai. Wai ina ba da misali, wa'ancan babba a waye suke ba, su kawai tauhidin wannan ne ishigaransu. Kai ko da an ce ka ce alƙudratu, iko, wallahu ala kulli shay'in qadir, sai ka ɗauko kai ta ba da sharha ma akai. To kaga a nan su wa'ancan ba abin da suka sani, Allah aka haka ake so bawan Allah ya sallama wa Allah, ya miƙa wa Allah kulliyarsa, isan Allah ne mai komai, to komai sai ya tafi a daidai. To kaga yanzu haka suka yi. Sarki izo iman ne komai. Sarki izo isa aka manne aka shafe gun, suka gama baccin su tas a wannan wajen. Dan Allah ya nuna wa al'umma Annabi Muhammadu wa'annan ashabul kafin ga tsare-tsarensu da suka yi. Allah ya turo mala'ika Jibrilu wajen Annabi, aka gaya ma komai. Annabi sai shauƙi a ransa ije iga ashabul kafin nan. Ya shiga masallacin Madina, Annabi ya sallah raka abinci, ya rabbi, ina so in je gun Ashabul Kahfi, in je in ga yaya suke. Sai Allah ya ce, Ahmad, ba za ka gansu ba a gidan duniya, amma aika yaranka guda huɗu su kai saƙo, tunda kana son su, mu tashe su a farfajiyar karen alkiyama, wannan ma za su fara gani kai ne. Kaga Allah ya ba su wata tagomashi ta daban. Shi sa tsoron Allah yana sa Allah ya ma abin da baka zato. Kaga wa'annan tsoron Allah ne ba su. Annabi ce, to Jibril, ya za a yi? Ce ka ware mutanen. Allah ce akwai iska raka raha'a wacce Allah ya hore Annabi Sulaimana. Allah ya ce ita za a ba kai ma. Annabi hada lokaci yayi. To masha Allah, ko ba a karasa. Allah ya saka da alheri. Dole ne zo na Allah ka faranta dole.
Akwai yaro mai karɓar ɗariƙa yau kwana 4 kenan, yana ta zariya. To saboda haka bismillah, sai di bismillah insha Allah. Ba babba ba yaro, ba yaro ba, babba kai.
Wannan ai jikan ka ne.
Allah ƙara lafiya ai.
To abin da dai kai kana karatun Qur'ani ko? To na sha faɗa. Ka sauƙi? Izu 25, to ka bari ka sauƙi.